الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، مجيب الدعوات، رفيع الدرجات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات، رافع السماوات ومنزل الآيات، إلهنا وخالقنا ورازقنا وليس لنا رب سواك. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟ أم يقولون نحن جميع منتصر؟ سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياءكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. سورة الرحمن عز وجل مكية وهي 77 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، أن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna 17 ga watan Jimadal Ula, shekara ta 1442 41 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da ainihin wato 1 ga watan 1 shekara ta 2021, wato bisa kaddarawa da ake yi. Alhamdulillah, yau ga shi muna wannan gari mai albarka, garin Huntuwa, a wannan yankin lardi na wato Ɗan Dutse wa? Na? Ɗan Dutse, bisa munasabar aure ɗaya daga cikin family na Alhaji Tijjani Dutse mai suna amarya Malama Hajara da kuma angonta wanda aka sani da Alhaji Mubarak. Ubangiji subhanahu wataala muke roko, wannan aure da za a daura shi gobe, Allah ya sanya albarka a cikin shi, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuriya tayyiba. Duk abin da zai zama tashin hankali tsakaninsu na kai komo tsakanin waliyai da iyaye, Ubangiji subhanahu wataala ya kauda wannan fitina tsakaninsu. To mu sani, tunda munasaban ta aure ce, kamar yadda muka faɗi da safe, wato Ubangiji subhanahu wataala ya ma ɗan adam jinsin namiji da jinsin mace abin da ya shafi ni'ima. Da haka ni'ima ta aure ni'ima ce, akwai ni'ima ta dukiya, akwai ni'ima ta hankali, akwai ni'ima ta nutsuwa, akwai ni'ima ta hangen nesa, sannan kuma akwai ni'ima ta abin da ya shafi ilimi. To babu shakka, a duk wata ni'ima da ka gani, to wannan ni'ima daga Allah ne, kamar me Allah ya ce mu alarma.
وما بكم من نعمة فمن الله، ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'ima da take wurinku, to wannan ni'imar daga Allah ce. Da haka shi yasa babban abin da ya kamata dan adam idan ya duba cewa Allah ya mishi ni'ima, to godiya ne. Dan yayi alƙawarin cewa la in shakartum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Wa idh ta'adhana rabbukum, lalle ubangijin ku yayi shelan cewa la in shakartum la azidannakum, idan kuka gode to shi kuma zai kara muku. To da haka wannan godiyar yana daga ciki shine wato wannan aure yana nuna mana cewa lalle akwai godiya a cikin shi, bisa da aka da yanda aka gayyato mutane dan mu faɗi qala Allahu qala Rasul kamar yadda aka yi da safe, to shi ma da yamma a faɗi haka nan. Saboda duk lokacin da ni'ima ta same ka gode ma Allah, to Allah subhanahu wataala shi kuma zai ƙara maka wannan ni'imar. Da haka mu duba babban gida irin na Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Gida ne na ilimi, gida ne na wato ainihin wato sarauta, mulki kenan. To sannan gida ne na annabawa. Ubangiji subhanahu wataala ya nuna ƙarfin mulkin abin da ya shafi Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, ta yanda ainihin aljanu ne suke masa aiki. Ubangiji yake cewa ya'maluna lahu ma yasha.
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
Ya'maluna lahu ma yasha'u min maharib, wato daga cikin ni'imar da aka ma gidan, wato suna su aljanu din sukan nutso cikin abin da ya shafi teku, to sannan suna gina maharib. Wasu malaman tafsirin suka ce maharibi mana masajid, masallatai.
Wasu kuma suka nuna cewa maharib a irin ƙananan gidaje wanda ba manya-manyan gidaje ba. Wannan ni'ima ce. Ya'maluna lahu ma yasha'u min maharib wa tamathil wa jifanin kal jawab wa qudurir rasiyat, da manya-manyan tukwane na alfarma wanda suke girkakku a wuri da shine qudurir rasiyat. Ubangiji subhanahu wataala da ya gama ambaton wannan sai ce i'malu ala Dawud shukra. Ya ku mutanen iyalan gidan Annabi Dawud, ku yi godiya, ku gode ma Ubangiji subhanahu wataala. Me yasa? Wa qalilun min ibadiyash shakur. So da kaɗan ne daga cikin ainihin wato bayi suke gode ma Allah subhanahu wataala. To da haka wannan godiyar ta hada ta da zance fi'lan wa qawlan wa lisanan. Wato zance, ta hanyar zance ka gode ma Allah, ta hanyar aikinka. Wasu malaman tafsiri suka ce hatta sallah da kake yi godiya ne ga Ubangiji subhanahu wataala. To da haka dai wannan aure na daga cikin ni'ima da Allah subhanahu wataala yake kaddara shi tsakanin ɗa namiji da mace. Da haka shi yasa faɗi cikin suratul ainihin wato Rum, wa min ayatihi, mi Allah ce?
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Ubangiji subhanahu wataala, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ta yanda ya halitta da gare ku mene matayi. Mace da kake gani tana da daraja. Me yasa ya ce litaskunu ilaiha? Saboda ku samu nutsuwa tare da su, a samu nutsuwa tare da su. Ashe kenan da dan adam shi kadai a matsayin shi namiji yake rayuwa, to rayuwar shi bata cika ba. Kamar ayan nan tana nuna mana cewa da shi kadai ne bata cika ba, amma dalilin halittar mace sai Ubangiji subhanahu wataala sai litaskunu ilaiha, dan ku samu nutsuwa da ku da su da. To sannan waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, ya sanya soyayya tsakaninku, wa rahmatan, sannan kuma da mene abin da ya shafi rahma. Inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Wannan yana daga cikin ayoyi ga mutanen da suke mene yatafakkarun, suke tuntuntuni akai. To dan haka malamai suka ce ba a hada aure sai da soyayya. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kamar yadda hadisin Muslim ya bayyana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tazawwajul wadud al walud fa inni mukathirun bikum al umam yawm al qiyamah. Wato ku auri wanda yake mata ma wanda ke soyayya tsakaninku da su, to sannan kuma masu haihuwa, domin ni zan yi alfahari da yawan ku mene a ranar tashin kiyama. Da haka bayan Allah, aure yana da muhimmanci ƙwarai a rayuwar mene da namiji. To sannan sakina ne, nutsuwa ne da ainihin wato dattako. Da aka shi sa malaman da suka yi rubutu akan abin da ya shafi gaurantaka da kuma abin da ya shafi iyali, to ba ma za ka sha mamakin yanda gauro rayuwar ke kasancewa. To saboda ya zama abin tausayi ne, abin tausayi ne. Sannan hatta wani sa'in za ka same shi it's not normal haka, kaman bai cikin hayyacin shi yadda ya kamata. An gane ko? Saboda a waje yake kwana, duk sanyin duniyar nan yana waje. Taga ba labule mai kyau, ba shimfiɗa mai kyau, ba wani mai kwantar mashi da hankali. To shine litaskunu ila hanin. To da haka aure yana da muhimmanci cikin mujtama, cikin society. Da haka shi yasa babu wani annabi face sai ya aure. Wannan da nassin aya cikin suratul, wato cikin suratul Hijr, afwan, cikin suratul Ra'd. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa laqad arsalna
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa dan ya nuna mana aure sunna ce ta annabawa, ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ba, a dukkan annabawa. Walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Hakika mun aiko manzanni gabaninka, waja'alna lahum azwajan, muka sanya musu mene mataye. To bayan matan kuma wa zurriya da zurriya. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mata tara, wata ruwayan 11. To sannan yana da yara guda bakwai. Annabi Adam, baban wato dukkan annaba, baban Abul Bashar, Yana da mene? Mata Hawwa'u. Wa khalaqa minha zawjaha, wato ainihin ya ayyuhan
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها ليسكن إليها.
Wa batha minhuma.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Mahallin shahid anan shine waja'ala minha wato wa khalaqa minha zawjaha, menene, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wato kaga daga mata ya halitta da gare ku mene? Mata ya. To sannan wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, wato aka samar da mazaje, aka samu yankin kuma samar da mene? Mata. Duk to wannan yana daga cikin hikimar abin da ya shafi wato ainihin aure. To da haka babu wani annabi wanda bai aure ba, dukkan annabawa. Annabi Lut yana da mata, Annabi Ibrahim ga Sara ga Hajara, a gani ko? Annabi Musa alaihi salatu wassalam, bayan karan battan da suka yi da Fir'auna, cikin Suratul Qasas aka so a kashe shi, ya tafi. Walamma warada, saboda ba lokaci aran masu dinga haƙuri wani sa'in, walamma warada ma a Madiyana, har zuwa inda bacin ya gaji ya taimaka masu, dabbobin sun sha ruwa, ya dawo ya zauna a bakin bishiya yake cewa qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya Ubangiji, duk abin da ka sauka min a matsayinka na Ubangiji na, ilayya gare ni, faqirun, ni ma wato ni mai bukatan haka da ni. Ubangiji subhanahu wataala nuna cikin cewa nan take faja'at ihdahuma tamshi ala istihya'in qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra mini ma saqaita lana. Har ɗaya daga cikin su ita da kanta take cewa ya abati sta'jir inna khayra man ista'jarta mini qawiyyul amin. Ka duba amintaka da amana na Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda malaman tafsiri sukan wasu sun nuna cewa Annabi Musa shi gaba yayi, matan suna bin shi a baya. Sabanin matan su da suka shi gidan mahaifinsu su kasance a gaba saboda amana da dattaku kasancewar shi annabi. To bayan duk wannan abin ya wuce, me ta ce? Me uban yake cewa? Qala inni uridu.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
To mahallin shahid anan shine inni uridu an unkihaka ihdamnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Kaga maganan aure ya shigo. Annabi Musa alaihi salatu wassalam kenan. Yanzu mai gidan ya ce zai aurar da ɗaya daga cikin yaran ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, amma sadakin shine mene? Ya masa aiki hana tsawon shekara 8. Da aka shi yasa wasu malaman suka ce lalle aure abu ne mai wahala. Gashi wannan ayan take nuna yadda Annabi Musa ya sha wahala shekara 8. Duk da haka mai gida yake cewa fa in atmamta ashran fa min indik. Dama zaka kai 10 ma to babu damuwa. Ashe kenan kaga aure abu ne mai tsada, abu ne mai daraja. Ba a samun shaka nan sakaka, ba a samun shaka, saboda a nuna maka mahimmancin mene matar. To da haka yana daga cikin ahammiyatul ziwaji fil musama, mahimmancin aure a cikin society yakan taimaka wurin rage abin da ya shafi alfasha wal munkar, wato ainihin alfasha'i da kuma mene munkari, wal ma'asi wal dhunubi wal atham, ma'asi da zinubai da kuma saba ma Allah subhanahu wataala, ta yadda za a rage adadin masu zina, wanda ciwon da ya ma wannan al'umman yawa kenan yanzu. Yin aure kan rage mene zina, kamar yadda Bahaushe yake cewa da zinan wuri gara mene auren wuri. Kaga wannan ba nasi ba ne, amma ko magana ce mai kyau mai daɗi.
An gane ko? To yin aure, yawan aure, auratayya cikin musamman, to yakan kauda wannan abin da ya shafi alfasha'i wal munkar din. To sannan yana daga cikin ahammiya din, muhimmancin yin aure a cikin society, wato yakan kawo ainihin wato hayayyafa, samun zurriya tayyiba, ta yadda za a samu yawan mutane. Manzo Allah zai alfahari da yawan mutane na kirki a ranar tashin alkiyama, kamar yadda makaranta wancan hadisin Muslim. To sannan yana daga cikin abin da ke kawo ahammi, wato muhimmancin aure a cikin musamman, wato shine wato arrabit al-isma'i, yakan daure wata alaka ta wannan society din, ta yadda wani malam wani zai aura daga gidan wani, Alhaji wani zai aura daga gidan malam wani, dan gidan malam wani zai aura daga gidan Alhaji wani. Ana samun mene alaka ta mene surkuta tsakani, ta yadda musamman din zai kasance mai mutunci. Da haka shi yasa kake ganin idan mutum ya je aure sai an tambaye shi mene asalin shi. Za a tambaye ka mene da asalin ka, za a yi bincike saboda kada a zo a yi abin da yake ba daidai ba ne. To aure kan taimaka da wannan. To sannan gargashin haka, ta yadda yake hada kan al'umma, wane ya auro daga Yarbawa, Yarbawa sun aura daga nan, yanzu an samu mene mutum ganin mutuncin juna, ta yadda in Bahaushe ya shiga cikin Yarbawa dan uwansu ne, in kuma dan Bayarbe ya shiga cikin wato ainihin wato Hausa, su ma mene dan uwansu ne, ko Inyamuri, ko mutum ya ce auro Balarabiya a ƙasar Masar. Da haka shi sa kake gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato yake nuna wato auren Mariyatul Qibtiyya, har yanzu mutanen Masar, Egypt, suna alfahari da wannan, cewa su ma ai kamar in gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah ya aure Mariyatul Qibtiyya wanda suke yar ƙasar Masar ce. To wannan yakan taimaka alaƙon danƙon zumunta a cikin society, aure. To sannan kuma aure, kamar yadda muka faɗi, wato nutsuwa ne. To sannan yakan ƙara kaifin hankali. To sannan yakan ƙara lafiya. Haka malaman psychology suka faɗi. Hatta numfashin da kake shaƙa wurin matarka take shaƙa, to shi ma wani akwai wani amfani da yake magangan jiki. To duk yana daga cikin abin da ya shafi mahimmancin yin aure a tsakanin wato cikin musamman. To ita wannan matar da aka shi sa musulunci ya ba mata mene girma, ya tsare mutuncin mace. Musulunci ya zo ne ma ya taimaki mace a rayuwarta. Zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam mata sun samu yanci. Idan ka duba encyclopedia, ka karanta kamar tarihin shekara 2000, 3000 kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ga mata suna cikin tashin hankali, ba su da yanci, ta yadda ba a ba su abin da ya shafi gado. Mutum zai auri kanwar shi, mutum zai auri antin shi, wato mace za ta auri mene uncle ɗinta misali. Mutum duk musulunci ya zo ya sai ta al'umma. Idan ka duba tarihin tsohuwar daular Sin, China, wato China kenan, za ga cewa mace akwai lokacin da in mijinta ya mutu, to sai dai a ɗauko ki abin da ya fi tare, so da ba su ɗauki mace bakin komai ba. Tana ihu tana komai mene za a binne ta tare da gawan mijinta. Wai bai kamata shi ya tafi ya gama cin duniya ita ta zauna a duniya din ba. To da haka sai su binne ta tare da mene mace, saboda mace ba ta da yanci. To saboda haka da musulunci ya zo sai samar musu mene da yanci. Farko aka hana ka auri mene mahaifiyarka. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i, kada ku sake ku auri abin da iyayenku suka aura. Kishiyar mamanka ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku, ba yadda musulunci ka aure ta ba, ballantana ko mahaifiyarka, saboda ba matan mene yanci. Haka na aka saukar da wala tanki wato ainihin hurimat alaikum ummahatukum, kusan asnaf na mata takwas ko 10 Ubangiji subhanahu wataala ya haramta maka mene ainihin wato auren su, dan a samar ma matan yanci, a ba su cikakken yanci. Dan kana ganin kanwanka ne zaka danne mata haƙi, amma idan ba kanwanka ba ce, wata ce ta daban, to zaka kana taka tsantsan wurin abin da ya shafi mene haƙoƙanta. Mu fahimci wannan da yana daga cikin hikimar musulunci da ya haramta haka nan. To sannan mu sani a lokacin jahiliya, gab da zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya haifi mace ɗiya mace, binne ta yake. Wannan da nassin aya cikin suratul Nahl: wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhu.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل
Yake yi?
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Ubangiji subhanahu wataala yana ba mu hikayen yadda aka danne haƙƙin mata tun suna ƙanana, yadda ake kashe su, yadda ba a farin ciki ma da haihuwansu. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. In a masa bushara da ya mace, sai fuskar shi ta koma ta murtike, ta baƙin kirin, wa huwa kadhim, yana mai gintsewa, ba alaman walwala tare da shi. Ubangiji yake cewa ya tawara min alqaumi min su'i ma bushira bi, yana buya shine tawara min alqaumi min su'i ma bushira bi. Bai so ma gan shi, bai so ya je kasuwa a ce an haifa mishi iya mace, bai so ya wuce layi a ce gashi na wanda aka haifa mishi iya mace ne jiya, bai so. Ya tawara min alqaumi min su'i ma bushira bi. Yanzu tunani yake, inji Ubangiji, ayumsiku ala hunin am yadussuhu fi turab. Shin ya riƙe su ne, ya riƙe ta ne cikin wulakanci kamar dabba, am yadussuhu fi turab, ko kuma ya binne ta cikin mene, cikin ƙasa. Wanda Sayyidina Umar yake cewa yana daga cikin abin da ya tuna yake yin kuka akai. Na farko sukan sassaka al'athafi. Al'athafi shine kamar wato murhu da Larabci kenan, murhu mai gida uku nan da suke yi na block, na dutse. Yake cewa halin tafiya tun da sun bar allolinsu a gida, to wannan athafi din suke bauta ba. To sannan idan ya tuna kuma wani abu yakan yi hawaye, yadda suka dinga binne 'ya'yansu mene, suka dinga binne su da rai kafin zuwan addinin Musulunci. To haka nan Sa'ad bin Abi Waqqas yake ba manzo Allah labarin cewa ya taɓa binne yashi, aka yi mata kwalliya, aka sa mata gazar, aka sa mata komai, san kowa kin mene, kin wanda ya rasa. Ya tafi ya jefa ta cikin rijiya, tana ihu, da ya ji kamar tana ihu har yanzu bata mutu ba, ya ɗauki dutse, gunguman dutse, ya danna ya jefa cikin rijiya. Ya ji ƙara kawai shikenan, daga nan kuma bai sake jin wani abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aga ya fara hawaye. Manzo Allah yana hawaye tausayi, yake cewa ya rantse da Allah, inda da wani wanda zai mishi azaba, to da Sa'ad bin Waqqas yana ciki. To kaga wannan wato ainihin da Musulunci ya zo sai ya ba da hurriya ga ɗiya mace. To sannan saboda ka san muhimmancin ɗiya mace, aka saukar da mene, Suratul Nisa, aya ta 3 a cikin aya ta 4, wato sura ta 4 a cikin Alqur'ani, bayan Suratul Fatiha, Suratul Baqara, Suratul Ali Imran, sai mene, Suratul Nisa, wanda hukunce hukuncen mata ne a ciki, wanda Musulunci ya ba su gado. A da ko ba a ba su gado. Ubangiji ya ce yusikumullahu fi auladikum lidhakari mene mithl hadhil unsayayn fa in kunna nisaan. Aka bayani, aka zo wa lakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna mene walad fa in kana lakum hazwa. Aka zo yastaftunaka fi nisa qul wato qul Allahu yuftikum fihinna wa ma yutla yastaftunaka fi nisa.
ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد فلها نصف ما ترك.
Aha, to kaga wannan shi ma yayi maganan abin da ya shafi kaso portion na mene, aya mata, dan a ba su abin da ya shafi haƙƙin su na iyayensu. To shikenan Musulunci ya girmama ne mutuncin ɗiya mace ne. To sannan an saukar da Suratu Maryam, mace ce, dan a nuna cewa matan suna da daraja. Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da Suratu Maryam. To sannan ga Suratul Mujadala, sababin nuzul ɗin ta ka koma tafsirin Ibn Kathir zaga mene, mace ce. Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka, kaga sai Allah ya ce qad sami Allahu qawlan lati, allati, bai ce allazi ba, tunda aka ce allati wa ake nufi? Kaga mace ne. Tujadiluka menene, tashaki ila Allah wallahu yasma'u tuhawurakuma, har ƙarshen aya, dan a nuna darajan cewa matan suna da hurriya, suna da yanci a cikin wannan rayuwar bayan zuwan addinin Musulunci. To sannan Ubangiji subhanahu wataala ku mazan sai ce ku yi dangantaka da su, ku zauna da su lafiya da kyakkyawan mu'amala, wa ashiruhunna mene bil ma'ruf. To sannan Musulunci ya ba su yanci da cewa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyyatil mene ula. Duk waɗannan ayoyi dan a ba mace mene daraja ne, dan a tsare ta daga abin da ya shafi Wato ainihin wato burbushi irin na jahiliya. To sannan musulunci ya karrama ɗiya mace, wanda Ubangiji subhanahu wataala sai da ya saukar da ayoyi akalla guda uku wanda yake magana kan uwa a matsayinta mene mace. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wasaina al-insani bi walidayhi ihsana. Kaga an ce bi walidayhi, wato iyayensa. To amma sai aka ware macen, hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkurli wal walidayka ilayya al-masir. So da fito da darajar uwa a matsayin ta mene mace. Hamalatu ummuhu wahnan, rauni akan rauni. To wannan aya ce wanda take nuna darajar abin da ya shafi ainihin diya mace. To sannan cikin suratul Isra, Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ce mene? Wa bil walidaini ihsana. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu mene? Qawlan karima. To kaga wannan wa qada rabbuka alla ta'budu wa bil walidaini ihsana, kaga mace tana ciki, ita ce mene? Uwa. To daka dan musulunci ya girmama mace, ka san mace wani abu ne mai tsadan gaske, halitta ce mai tsada. Malaman hikima suka ce ba halicci mace da wani ɓangaren jikin ɗan adam daga kai ba. To sannan ballantana a ce tana mashi dagawa ne. To sannan ba halicci mace daga wani yankin jikin namiji ta ƙasa ba, ballantana kuma shi namijin ya taka ta ya wulaƙanta ta. To amma sai aka halitta mene daga ƙarƙashin mene inda zuciyar shi take, wannan ƙashin, don ya shimfiɗa don ka gane darajar mace, ba so ake mene a wulaƙanta ta ba. To da aka shi yasa Ubangiji ya ɗauke musu ciyarwa. Ita yar gayu ce, ita yar gata ce, tana gidan mahaifa, tana gidan mijinta, sai dai a kawo mata. Aka ɗauke mata mene? Ciyarwa, don a girmama mace. To sannan aka ɗauke mata abin da ya shafi jam'in sallah. Ba wajibi ba ne mace sai ta zo masallaci, ba wajibi ba ne sai ta je masallacin juma'a, ba wajibi ba ne sai ta yi kaza. Saboda mene? Ita gwal ce, so ake a tsare ta. To sannan aka sanya mata kuma mene? Sadaki kafin ka aure ta. Ba wai kawai za a ganta akan hanya ba ne ka kama ta, a ka ce kawai daga yau an ɗaura mana aure da ke da ke mu tafi. To ta zama akuya kenan. Yanda za ka kama akuya kila kai kasuwa kila ka gama, mace ta zama akuya. Sai aka ce ba a yadda ba, dan ka gane darajar aure mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi sa yake cewa la nikah illa bi wali wa sadaq wa shahidin min adl. Babu aure sai da mene? Sadaki. Ba a yadda sai dai bashi ne. Haka na daura aure babu sadaki ba, ba musulunci bai yadda ba. Wannan malamai suka ce irin wannan ma a fiqhun malikiya suka ce yufsakh ba'da aqdi zawaj, ana ɓata auren bayan mene? Ko da an daura auren inda babu sadaki. Saboda wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan kuma da waliyi, dan fa duk a ba mace daraja ne. Ga sadaki naira 100,000 ko 200,000 ko 70,000 ko 50,000 ko 20,000, a ba da wannan sadakinta ne. Wa atun nisa'a sadaqatuhinna nihla, ku ba su kayansu kuna masu daɗin rai. Ka gani ko? To sannan ba yadda kuma duka a ɗaura auren ba sai an samu shaidu, saboda tsare mutuncinka da kai da ita din, kuma a nuna maka ita din ba wai karya ba ce kawai kama ta bi. An gane ko? To sannan musulunci ya tsara mace. Idan mace ta zo ta sa hijabi ta wuce nan, sai aka samu wasu ɓata gari suna zaune, sai suka ce wannan mazinaciya ce. Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da aya cewa mene? A musu bulala, saboda a tsara hurumin wannan macen. A musu sun yi kasafi kenan, bulala nawa? Bulala 80. Ku zane shi mene? Bulala 80, saboda mutuncin wannan ɗiya mace nan. Dan ka san mace tana da abin da ya shafi ainihin wato daraja. To sannan daga cikin daraja, dan ka san mace halitta ne mai daraja, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya kasance mace ta rasu, tufafinta a fiqhun malikiya sai aka ce a biyar, namiji uku, dan a nuna maka abu ne kaman gwal, tana tsadan gaske. To sannan sai aka ce liman kada ya tsaya kusa da kanta, ya dawo tsakiyanta ne. Wannan shine fiqhun. Idan mace, saboda darajar mace, me hikimar haka din? Hikimar shine ya kare ta Daidai wurin kwankwasanta nan ake so ya tsaya, ya kare ta daga mazajen da suke baya. Shine hikiman kawai. Aka ce shi ya tsaya tsakiyanta, saɓanin ɗa namiji, saboda a kare darajanta, saboda daga cikin mutane akwai masu raunin zuciya. Da aka shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an je za a sa gawa a cikin kabari, mace yake cewa banda wanda ya tara da matar shi jiya. Da hikima saboda a cire wannan tunanin, a tsare mata mene darajanta. An gane ko? To duk musulunci yayi wannan. To sannan wato daga cikin darajan abin da ya shafi mace, manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisai da dama wanda suke nuna hurumin darajar mace. Cikin Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, hadisin Abdullahi dan Umar, manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato ainihin kafa bil mar'i isman ay yudhi'a man yaqut. Ya isa mutum zunubi ya wulakantar da wanda yake ciyarwa, ita wannan matan ya wulaƙanta ta, to ya ishe ka zunubi, dan ka san darajar mace. Da aka shi yasa aka ce ciyarwa da tufatarwa duk yana kanka ne da namiji. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna mini bil ma'ruf. Kiswa da ciyarwa da tufatarwa duk yana kan mene, wato ainihin da namiji ne. Hadisin Sauban cikin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa afdalu dinar yunfiqu ar-rajulu shine dinarun yunfiqu ala iyalihi. Mafificin dinarin da dan wato mutum zai ciyar, mafificin su shine wanda ya ciyar da shi mene ga matar shi, ga iyalin shi. Dan a nuna maka mahimmancin mene abin da ya shafi riƙe aure da kuma wato ainihin hurma din abin da ya shafi ita wannan macen. To don haka haka nan hadisin da ya tabbata cikin Jami'ar Sagir, hadisin Jabir bin Abdullah, manzana sallallahu alaihi wasallam yake cewa awwalu ma yudha'u fi mizan al-abd nafaqatuhu ala iyalihi. Farkon abin da za a auna ayyukan miji a ran tashin kiyama shine ciyarwar da ya matan shi, iyalin shi. Duk wannan hadisan akan maza ake yi dan su tsare mene mutuncin mene matan, su karrama su. Mu fahimci wannan da kyau. To sannan yana daga cikin wato ainihin abin da ya kamata mu lura shine ita macen kuma sai aka ce ta biyayya wajibi ne. Wannan haƙƙin mace ne, haƙƙin miji ne ango akan matar shi. Ta'atuhu fi ma amar, ta masa da cikin abin da ya umarce ta wanda yake ba zunubi ba ne, ba saba ma Allah ba ne. To an umarce ta mene? Ta masa da'a. To sannan ta ba shi damar ya ji daɗi da ita, haƙƙin shi ne ya wasa ta duk inda yake so ya taba a gangan jikinta, wannan sadakin ya halatta mishi haka. An gane, haƙƙin mace ne, namiji ne, wato haƙƙin namijin ango ne akan matar shi ta samar da abin da ya shafa haka nan. Don haka hadisi Muslim ya bayyana cewa duk matar da idza da ar-rajulu imratahu ala firashihi fa abat wa bata wa huwa ghadban alaiha la'anatha al-mala'ika hatta tusbih. Wannan hadisi na cikin Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk matar da mijinta ya kira ta zuwa ga shimfiɗar shi, zuwa ga gadon shi ko cikin turakar shi, ta ƙi har ta bari ya fushi a wannan daren, manzo Allah yake cewa la'anat hal mala'ika hatta tusbiha, mala'iku za su tsine mata har mene, har sai gari ya waye. To da haka ya kamata amare su gane, mata su gane. Wannan kuma an shigo hurumin maza ne, dole ne ki bashi haɗin kai, ko kina so ko ba kya so. Domin ita gona duk lokacin da ka ga daman shigan gona za ka yi, musulunci ya baka damar. An gane ko? A lalle ba ne ita kuma ta ne bai zama wajibi kai kuma mene ka biya mata buƙata a lokacin ba. An gane? Saboda kai din ake ƙoƙarin mene tsarewa. Mun fahimci wannan da kyau? To saboda haka dai akwai tsinuwa ga matan da suke hana mene mazajen su shiga wurin abin da ya shafi mu'amala na kwanciya na aure. Wannan hadisin hadisi ne mai ban tsoro akan haka. To sannan yana daga cikin haƙƙin ango akan matar, kada ta bari mutane suna shiga gidan. Hadisin Muslim ya, hadisin Bukhari ya hana. Hatta kanin mahaifi aka ce bai kamata ya shiga gidanka ba ba tare da izinin ka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Bukhari wanda wato ainihin wato Malam Aliyu Maqdisi mai Kitabul Umdatul Ahkam, ƙaramin littafin nan ya kawo shi, da yake nuna cewa Wato kanin miji mutuwa ne. Yanda ka san mutuwa babu makawa, in ta zo sai ta ɗauka. To haka idan kana barin kaninka ko wanka yana shiga gidan matarka babu kowa, to komai zai iya faruwa, komai zai iya faruwa. Da haka musulunci yana da tsari dan a guje ma abin da ya shafi alfasha wal munkar. To da haka haƙƙinta ne ta hana kowa shiga gidan sai mijin ya ba da izini. To sannan haƙƙin shi ne idan ya ga tana yin wani abu da ya bai mata at-ta'dib. At-ta'dib shine ladabtarwa, ya ladabtar da mata. Da haka shi yasa musulunci ya kawo maganan wato ainihin cases da suke faruwa kan mata, wato kan cewa fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna. Matakai guda uku ne kafin a kai ga duka. Akwai dukan mace a cikin musulunci, amma duka ne ghairu mubarrih, ba wanda zai karya ta ko ya ji mata ciwo ba. Mun fahimci wannan da kyau? Ubangiji da kanshi ya ce fadribuhunna fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi. Haba wance, ya kike kaza, kike kaza, kike kaza, kin manta hadisin nan ne? Ina ji ana muhadara aka ce ga hadisin kaza. Kullum ne kana mata wa'azi, in ta kici fahjuru wahjuruhunna, ku kaurace musu. An gane? In gado ne babba da ƙarami, kana kwance akan babban sai ka dawo ƙaramin. In kuma guda biyu, wato in guda biyu ne, kana kwance akan babban sai ka dawo ƙaramin. Kana dai nuna mata alamun kamar ka kaurace mata. In ta dawo kusa da kai ba laifi ba ne kai ka dawo ƙasa. An gane ko? Shine wahjuruhunna, wahjuruhunna da ku kaurace musu ta yadda za ku yi mene kaurace musu nan. To sannan idan aka kaurace bata ji ba, to sai Ubangiji ya ce fadribuhunna. Da aka shi sa cikin shari'ar musulunci akwai duka, sabanin western education, western civilization, wato wayewa ta Turai da suke ganin babu bulala, makarantu ma bai kamata a sa bulala ba. In ka sa bulala malami sai a wulaƙanta ka, a kore ka. Da aka shi sa Sheikh Uthaymin rahmatullahi alaihi yake maganin cewa mu a musulunci akwai wannan ladabin na duka da, amma duka ne ba wanda zai ji mutum ciwo ba, duka ne mene na ladabtarwa. Da aka shi yasa a mazhabin Abu Hanifa suka ce wurare huɗu aka yarda miji ya daki matar shi, amma duka da dan tsintsiya haka da ya duka cikin wasa-wasa da duka ba wanda zai ji mata ciwo ba. Sabanin kai da kake ɗauko taɓarya, wani ya ɗauko mene ludayi, wani ya ɗauko ruwan gatari, ba ka ba ne, wani ya ɗauko itace, kaya kaya anguwa ko aje mata da miji suke fara ta je home dutse, shi kuma yana ƙoƙarin yaranta ma mata mene taɓarya. To kaga wannan ba musulunci ba ne, musulunci ya hana haka. Da abin da Abu Hanifa suka ce, mazhabin Abu Hanifa, ana dukan mace ne kawai irin wancan simple duka din wurare huɗu. Na farko, idan mijinta ya neme ta bata ba shi haɗin kai, to ba laifi ba ne ya dan mata wannan dukan irin dukan da malaman fiqh suka ce. Na biyu, ya kasance cewa ba ta yin sallah. Idan ba ta yin sallah, to kana iya ladabtar da ita irin wancan dukan da malaman fiqh suka siffanta irin shi. To sannan na uku, tana yawan fita ba tare da izinin shi ba, to nan ma an yadda mai miji ya daki matar shi. To wannan wuraren guda huɗu su ne aka yadda mene a mazhabin Abu Hanifa mace ana iya dukanta. Amma Allah ya sauke abin da zai kawo duka, Allah ya sauke. Eh, babu shakka ba girman ka ba ne ma ka riƙe ta nan. Da ka shi yasa musulunci ya kawo shi a ƙarshe, faizuhunna wahjuruhunna wannan wahjuruhunna fil madaji', sannan mene wadribuhunna. To saboda tausayin mata da Allah yake, Allahu akbar, Allah yana tausayin halittan jinsin mata. Mu duba Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam. Na'am, okay, eh, sosai akwai shayi. An gane ko? To saboda haka Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam lokacin da ya shiga talauci da musiba ga ciwo, ka san ba abin da ke da wahala malam a rayuwar nan irin rayuwar duniyar nan. Rayuwa tana da wahala, rayuwa mene tana da kunci. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Duk yanda kake ganin muna walwalan nan, farin cikin ka a yini bai wuce awa da, wallahi bai wuce awa da, ya kakar ya kai awa 2, amma duk sauran damuwa ne. Ciwon kai, zaka biya kuɗin makaranta, zaka biya kuɗin haya, gidanka abinci ya kusan karewa, zaka je Abuja, zaka yi kaza, kullun cikin mene struggle kake. An gane ko? Amma a ƙarshe da ya rantse da Allah cewa sai ya ma matar shi bulala 100 cikin surat Sad. Me Ubangiji yake cewa? Fa khudh bi yadika.
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Wa khudh bi yadika dhightan fadrib bihi wala tahnath. Ubangiji yake cewa ka riki wato ainihin damtse na abin da ya shafi damtse na abin da ya shafi wato zangarniya guda 100 ka hada su. Ubangiji yake cewa sai ka buge ta da shi, saboda a nuna tausayin ɗiya mace. Me kwan ya zo ya ta mata bulala ɗaya, biyu, shau shau, sai aka ce kawai da ke ta da wannan guda 100 shi kenan wuce wurin, saboda a tausaya ma jinsin. Saboda haka akwai tausayi. Yana daga cikin wasiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hajjatul wada. Yayi magana akan mata. Ka duba khutbatul hajjatul wada na manzon Allah, yayi magana akan mata. To sannan yana daga cikin nasihar manzon Allah ta ƙarshe ita ce mene? As-sala, as-sala wa ma malakat aymanukum. Kaga maganar mata shine nasihar manzon Allah na ƙarshe. Ku riƙe sallah, ku riƙe sallah, wa ma malakat aymanukum, da abin da daman ku ta mallaka su ne mata. Istausu bin nisa'i khaira, ku wasiyantu da mata da mene alkhairi. To da haka waɗannan su ne kaɗan daga cikin yankin haka da. To so da haka zan yi amfani da wannan damar wurin ainihin yaba ma ainihin shi mahaifin wannan amarya Hajara bisa ƙoƙarin tarbiyyanta da ya yi. Hadisin Muslim, hadisin ainihin Uqbat bin Amir, manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana lahu thalath banat fasabara alaihinna wa at'amahunna wa saqahunna kunna hijaban lahu min an-nar yawm al-qiyamah. Babu wani mutum da Allah zai bashi mata guda uku. A wani hadisin masu sahabbai suka tambayi manzo Allah ko da biyu ne, ya ce ko da biyu ne. To ba wanda za a bashi wannan, manzo Allah ya ce ya haƙuri akan tarbiyyarsu. Kun san tarbiyyar ya mace yana da wahala. To yayi haƙuri akan tarbiyyarsu, ya ciyar da su abinci mai kyau, ya shayar da su abinci mai kyau. To kamar manzo Allah yana so ya nuna maka cewa ya ba su ilimi mai kyau. To sannan ya musu tarbiyya ta gari wanda al'umma za su yi alfahari da wannan wato wayannan matan. To manzo Allah yake cewa kunna lahu hijaban minan nar yawm al-qiyamah. Waɗannan matan sun kasance mishi katanga, labule tsakanin shi da wuta a ranar tashin alkiyama. To saboda haka muna taya Alhaji Tijjani wato ainihin Dutse ko murnan aurar da wannan diyar tashi da yi, ya ba ta tarbiyya, ya ba ta karatun addini, ya ba ta na boko, har shekarunta ya kai yanzu aka aurar da ita. To kaga muna sa ran insha Allah da ire-iren shi da shi wanda suka yi wannan suna cikin wancan hadisin, kunna lahu hijaban minan nari yawmal qiyama. To da haka muna taya ta farin ciki. Wani abin farin ciki shine an ce amaryar ta kammala mini saukan karatun Qur'anin ta tun daga Bakara zuwa Nasi, ayoyi 6800 da wani abu. Hannun malaminta Malam Suleiman ne ko malam wane, Malam Usman ko Malam Kabir. To kaga sannan kuma ga daurin aurenta a yau, kaga nurun ala nur, haske mene akan haske. Muna kyauta zaton zurriyarsu za ta albarka, zurriyarsu mene za ta albarka. Da haka shi yasa na rantse muku da tsarkin wanda ya tsaye da sakin sama babu ginshiki, wajibi ne mu ba 'ya'yanmu mene tarbiyya na addini. Yana daga cikin nasihohin da Luqmanul Hakim a cikin suratul mene, suratul Luqman, wanda Ubangiji subhanahu wataala ya ishara gare shi, wanda wasu malaman tafsirin suke ganin cewa wato ainihin annabi ne, wasu na ganin ba annabi ba ne. To amma ya zo cikin Isra'iliyat, kana abdan habashiyan aswad, wato bawa ne dan ƙasar Habasha, Ethiopia kenan a yanzu, baki ne mummuna gajere, amma sai aka ce yana da hali mai kyau, yana da hikima lokacin maganar shi. Ka duba yanda Allah bai damu da halittar shi ba. Dama hadisin Muslim ya nuna cewa walakin yanzuru ila qulubikum, yana kallon zuga mene zuwa zukatan ku ne. Amma ka duba yanda aka saukar da suratul Luqman akan shi, Luqman al-Hakim kenan, wanda yake madan shi kamar da Imam al-Baihaqi ya faɗi cewa sunan dan mene An'am. To yana daga cikin wasu yoyin shi da ya masa. To ya kamata iyaye mu dinga adopting irin wannan, wanda wasiyar ta shafi abin da ya shafi aqida. Daga cikin wasiyar da ya masa ta shafi abin da ya shafi shari'a, sannan ta shafi abin da ya shafi mene tarbiyya da akhlaq.
Idan ka duba ayoyin duka, yayi magana akan sallah. Ya bunayya aqimis sala, ya bunayya aqimis.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك لمن عزم الأمور.
Ya bunayya.
يا بني.
La tushrik billah. Ya bunayya la tushrik billah.
يا بني لا. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Wala tusair khaddaka linnasi.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن.
Na'am.
وفصاله في عامين.
Allah ce me?
أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Aha.
وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك لمن عزم الأمور.
Aha.
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
To idan kuka duba a gurguje, saboda minti 45 aka ban, na ga ya wuce. Wato Luqman Hakim da yake maɗansa na wasiya, malamai suka ce ya shafi aqida, ya shafi shari'a, sannan ya shafi akhlaq. Abin da ya shafi aqida shine farko sai mai ya la tushrik billah, kada kai shirka da Allah, saboda girman abin da ya shafi shirka wurin Allah subhanahu wataala da kuma yadda Ubangiji yake kyaman abin da ya shafi shirka da. To sannan ya masa magana kan abin da ya shafi aqimis sala, kaga wannan shari'a ne, ya tsaye da sallah. To sannan kuma ya koyar da shi ne tarbiyya, ya nuna masa wanha anil munkar wasbir ala ma asabaka. Kaga duk wannan rayuwa ne, ya karanta da shi har rayuwa a ciki, yayi hakurin cikin abin da zai same cikin, wato cikin abin da ya shafi rayuwa. To sannan kuma ya karantar da shi yanda zai zauna da mutane lafiya na mu'amala. Wala tusair khaddaka linnasi, sannan wala tamshi fil ardi mene maraha, kada ka sunkuyar da kuncinka ga mutane, ka zama dolo yanda mutane za su saka ka. To sannan kuma wala mene wala tamshi fil ardi marhan, kada kai tafiya cikin wato akan ƙasa kana mai takama da jiji da kai. To a wani gumma ya nuna mai cewa ya sunkuyar da mene sautinsa. Inna
وقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
A maganan cewa kada ya tafi yana takama, to sannan kada ya dinga daga sauti. Kaga duk wannan mu'amala ne yanda zai zama cikakken mutum, ga addini, ga aƙida, ga shari'a, sannan kuma ga tarbiyya. To da haka Alhaji wato Tijjani Dutse, muna ta ka farin ciki karo na biyu bisa wannan tarbiyya da kama yarka. Gashi ta sauke Qur'ani wanda ke fiyayyen littafi, fiyayyen abin karantawa, fiyayyen abin da Allah yake alfahari da shi, wanda Qur'ani yana daga cikin mene sha'airillah. To sannan Allah yana da mene ahlullahi wa khasatuhu, su ne abin da ya shafi mene makaranta Qur'ani. To sannan Qur'anin nan shi kadai ne zaka karanta kowane harafi mene lada 10. To duka mata wannan tarbiyyar, ga sha ta sauke Qur'ani, yau kuma ake mene in Allah ya kai mu gobe ake bikin mene aurar da ita. Allah subhanahu wataala ya musu albarka. Wanda ba su samu ba, ya Allah subhanahu wataala ka kawo yadda za su yi. Masu shi kuma Allah ka sa su ƙara. Da zuwa sun mata da rarrafe da shi na nuna cewa za mu karanta wata aya, amma su matan sun imani da ita kuma suna son ayan, amma ba sa so suke ji ana karanta ayan. Sun hana da karantawa wurin. Na ce to mu karanta ne, suka ce a mana a bashi a bashi. Na ce ayan Qur'ani ne, suka ce a bashi wata ran a karanta. Wannan aya ita ce mene? Wani khiftu Allah tuqsitu fi latama.
وإن فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. ذلك أدنى ألا تعولوا.
To Ubangiji subhanahu wataala yake cewa idan kuna jin tsoron ba za ku iya yin masna ba, an ce dai ku aure abin da kuke so, fankihu ma taba lakum minan nisa, abin da ranku ya muku daɗi. Da aka shi sa malaman fikihun malikiya suke cewa babu auren tilas. To balantana kuma modern scholars da muke da su yanzu suna ganin mene? Babu auren tilas a cikin addini. Fankihu ma taba lakum minan nisa, abin da ya maka daɗi, kaga akwai soyayya a ciki da muka bayani can farkon muhadarar mu. Masna, biyu, wanda ni ina gode ma Allah da biyun na fara. Wannan aka daura ƙarfe ne, wannan aka daura ƙarfe 2, saboda mai aiki da ayan. To masna, Allahu akbar jama'a, Allahu akbar. Masna wasu nasa mene war uku uku, waruba da huɗu. To daga nan sai mu ce full stop, full stop, full stop. To amma mata ba sa so a karanta wannan aya. Wata ran ina ƙasar Masar tare da wasu classmate haka, sai muke maganan cewa ana maganan masna wasu nasa waruba, sai wata ba Misiriya tana wurin, sai take cewa me yasa muke wannan maganan bacin Allah ya ce wani khiftum Allah wahidatan aw malakat aymanukum. An gane ko? So da haka idan babu za ka yi adalci ba, sai kai mene guda ɗaya tilo, kai ta haƙuri da ita. Amma ka sani wallahi tallahi ɗaya tilo babu armashi sosai, za ka gaji da ita ta gaji da kai. Amma idan su biyu ne ko su uku, kullum ka koma can ɗakin ango kake, ita ma agunta mene ango kake. A gani wani na gaya mun cewa shi da takalman shi ma sai su gora ba a kula su ba, amma ran da aka daura aure da ya dawo sai ga matan shi uwar gidan ta ɗauko takalman gaba ɗaya ana wankewa, ana gogewa. To kaga there is many competition between them, akwai takara, akwai nuna competition tsakaninsu. So da haka sakina ne yana ƙara mana namiji walwala, yana ƙara mana namiji mene kuzari. Amma mai mata ɗaya mene kuzarin shi ragagge ne. An gane ko? To amma idan babu adalci to shikenan babu komai, sai kai amfani da mene guda ɗayan kenan. To saboda haka kuma adalcin nan yana da muhimmanci. Adalcin nan mene yana da muhimmanci. Hadisi ya tabbata, manzala sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin fala tamilu kullal maili fatazaruha mene kal mu'allaqa. Malaman tafsiri Ibn Kathir da sai Imam Al-Qurtubi da sauransu sun yi dogon bayani. Ka duba malaman tafsirin malamai, hadisi yana cewa wanda ya zo bai adalci tsakanin matan shi, to ya ti yawmal qiyama, zai zo ran tashin kiyama kamar yana da shalal, gefen jikin shi mene ya shanye, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya je hajji, amma problem ɗin shi ne bai adalci a gidan shi. Da haka zai zo ran tashin kiyama wato ainihin ɓangaren tsagin jikin shi mene ya shanye. To saboda haka mata ba sa son wannan ayan, amma suna son ƙarshen ayan. Farkon ayan bai musu daɗi, amma ƙarshen ayan yana musu zuma, yana musu siga yayin da ake wato bayani akan haka. To saboda haka wannan shine kamar da na faɗa cewa man minti 40, gashi yanzu har mun ci kusan minti 55, kusan awa da yake nan. Amma na ga babban malami na a Sheka Nasir Abdulrahman ya zo, wanda yake mushrifi na ne a wani wannan wani NGO da yake na ƙasar Saudiya, wanda ya yi aiki na aiki a ƙarƙashin shi na kusan shekara 2 ko 3. To alhamdulillah na ga isowan shi yanzu haka, kuma na san za ku ba shi dama saboda shi ma baki abin magana ne. A takbir, baki abin magana ne. Na saurari huɗu shi yau ƙwarai da gaske, wanda ta ratsa ne matuƙar ratsawa. Allah subhanahu wataala ya kara mashi lafiya, Allah ya yawaita irinsa a nan garin Huntuwa. Allah ka yawaita mana mutanen sunna da masu kula da sunna a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Fitintunu da muke ciki na rayuwa, Allah ka yaye mana, musamman ku nan jihar Katsina, wanda muna jihar Kaduna duk hankalin mai yana kanku.
Saboda ku ƴan uwanmu ne, muna son ku. Ƴan uwanmu ne, muna son ku. Saboda haka damuwar da kuke ciki na tashin hankali, na kame-kame da sauransu, Allah subhanahu wataala ya yi muku. Allah ya yi muku, Allah ya yi muku. Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Gwamnan ku Allah ya ƙara mashi ainihin wato basira da hikima yadda za a daƙile abin da ya shafi wato wannan zubar da jini da kame-kame da ƙwace dukiyoyi da makamancin haka. Kuma na sake dawowa, wanda ba su da shi Allah ka ba su. Dan akwai gwagware suna nan da yawa, sun fi miliyoyi, jira suke su yi auren, to amma babu abin auren. To Allah subhanahu wataala ya hore musu. Muna ƙara godiya ga shi Alhaji Tijjani Dutse bisa wannan damar da ya ba mu na zuwa na mu gabatar da wannan karatu tun jiya, wato tun da safe har zuwa yanzu nan. Allah subhanahu wataala ya ƙara ma dukiyar shi albarka. Allah ya ma zuriyar shi ainihin wato albarka. Allah ya shirya mashi da zuriyar shi. Wannan diya tashi kuma Hajara da ya aurar, Allah subhanahu wataala ya ba su zaman lafiya. Allah ya ba su zuriya tayyiba. Allah ya saka mashi da alkhairi. Kamar yadda na karanta wancan hadisin, kila baya nan, barin sake maimaitawa dan ya ji wannan bishara ce manzon Allah ya yi ma ire-iren su. Hadisin Muslim, hadisin Uqbah bin Amir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana lahu thalasu banat fa sabara alaihinna wa at'amahunna wa saqahunna kunna lahu hijaban minan nar yawm al-qiyamah. Duk wanda yake da yaya guda uku mata, yayi haƙuri kan tarbiyyarsu, ya ciyar da su, ya shayar da su, ya ba su ilimi, ya yi duk abin da ya kamata uba ya yi ma yashi don neman tsiran duniya da lahira, to kunna lahu hijaban minan nar yawm al-qiyamah, za su kasance mashi hijabi a ranar tashin alkiyama dangane da abin da ya shafi shiga wuta. To Allah subhanahu wataala ya sanya mu, ya hada mu cikin ladan abin da muka karantar a wannan wuri. Allah ya muku albarka. Allah ya yi ma wannan anguwa da mutanen anguwan nan albarka gaba ɗaya. Mutane ne masu san addini, muna son ku ƙwarai da gaske kamar da na fari. Muna son mutanen Katsina saboda jajirtattun mene mutane ne. Allah subhanahu wataala ya zauna da mu lafiya. Ina ga zan dakata a nan. Malam ango shi Alhaji Mubarak, na san gida iso. Allah subhanahu wataala ya ba ku, muna maka fata alkhairi. Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah ya sa a daura wannan aure a sa'a. Duk abin da zai kawo tashin hankali tsakaninku ko zuwa gun waliyai, Allah subhanahu wataala ya kada fitina tsakani. Ita ma uwar yarinyar mu za mu manta da ita wurin addu'a. Allah ya saka mata alkhairi bisa wannan tarbiyya da ta ma yarta Hajara, har Allah subhanahu wataala ya azurta ta da ganin auren diyarta da Allah ya saka mata da alkhairi. Ina ga zan dakata a nan. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa musulmi, wannan nasiha ko in ce nasihohi da aka yi mana masu tsada, Allah ya ba mu ikon aiki da su, kuma ya saka mu shi malam da alkhairi, kuma ya mai da shi gidansa lafiya. Kamar yadda ya ambata, muna tare da wani bijimin malami a gabanmu. Kamar yadda ya ambata, haka ɗin ne, Sheikh ko kuma in ce Doktor Malam Nasiru Abdulrahman Khalil Ahmad. Gashi insha Allah zai ƙara mana wasu bayanai masu fa'ida insha Allah. Muna fata wannan addu'a da malami ta wannan aure, Allah ya sanya mashi albarka, kuma ya saka ma shi mahaifin wannan yarinya da alkhairi, kuma ya sanya albarka a tsakaninsu baki ɗaya. Akramakallahu, bismillah.
Zan ɗan dakatar da magana ta don nima in amfana. Mun fi so in muna nan manya su yi magana, ni na fi son jin ta saboda akwai alfanu cikinta. Don ni nan gaba inda za a yadda ma don aka kira walima malamai su daina zuwa su yi magana. Iyayenmu wa'annan da suke da experience na shekara 30, 40 da aure, su ya kamata su ce mana gafa yadda za a yi fa yanzu, gafa canjin da aka samu, ga kaza da sauransu. Saboda haka na san ga mahaifanmu nan kuma aminan mahaifanmu zai yi magana insha Allahu ta'ala. Sannan bayan nan insha Allahu sai ni ma in gaisa da mutane in Allah ya yarda.
Ko da yake mu ba baƙi ba, sunana Tijjani Ɗan Dutse. To, A gaskiya, kamar yadda malam ya ce, bana yana ji shekara ta 30 da aure, ko malam? So kaga ba wani experience, ba wanda ya yi mu experience. Kuma gaskiya ne, ba wanda ya yi mu experience na zaman duniya, ko ba haka ba? Shekara ta 36 da samun digiri na farko. Muna da shekara 19 muka samu 1984. Na je na bauta ma ƙasa 84-85. Na yi digiri a finance and banking ne ABU Zaria. Daga nan kuma na yi aiki kaɗan a lokacin Kaduna State Ministry of Finance. To ni a rayuwata na yi son aiki a kamfanin jiragen ruwa. Shi yasa dole mu ba ku experience na nuna cewa ita rayuwar nan, ka riƙe abin da kake so, kai sha'awa. Tun ina makaranta, in ga kwantena ta wuce a mota, sai in ta jin daɗi. So da na gama makaranta na zo aka ba da yake lokacin mu da muka gama aiki ake ana roƙonka nema. Tun muna makaranta ake neman mu da aiki bankuna, balle mu da muka yi finance and banking. Mu nan Alhaji ya samu makaranta da wuri, kuma mun zauna mun ta karatun. Zaga yanzu shekarar shi na Disamba 14 ga wata, shekarar shi 38 da mutuwa, kuma ya mutu yana da shekara 96. Kullum abin da yana da shekara 19 ya mutu. Da kullum yana gaya mana, "Ahmadu, ku yi karatu, in ku yi karatun nan ba ni za ku yi ma ba, kanku za ku yi ma." Muna ta karatu mu san daɗin shi ba. Kaga mutum ya samu digiri yana da shekara 19, dole ka ta yi. Yana shekara 96 ɗin nan, dole mu ta yi maka biyu nan mu dawo da ni da yan uwanmu. To kaga yanzu shekara 38, in mun ji daɗi, in ba mu ji daɗi ba, ai dai mu ne, ko ba haka ba? To shi yasa shawarar zan ba da shine, kaman ko matasa, mutum ya riƙe abin da yake so, kada ya yarda wani abu ya kauce mai hanya kan determination nashi na abin da yake so ya succeed a rayuwar mu. Tun ina makaranta a red finance and banking, bankuna suka ba aiki din nakiya, aka ba mu aiki inspector of tax, aka aje mu a Kaduna State level 8 step 2. To na ga kawai aiki ne zaka yi daga safe har yamma. Sai na yi ƙoƙari na koma Ministry of Education, aka ban master 2 teaching. Ka san teaching ya yi sauƙi. Na yi ciko ciko, aka fitar nan Kaduna State ne, aka maido ni nan Huntuwa dan in riƙa zuwa Lagos ina neman aikin da nake so. Amma ba sannan ma jirgi duka bai yi ₦10 ba. Haka muka yi ta tahiya, na yi ta tahiya, har dai Allah ya sa na dace, na samu NDE Katsina. Na sannan an buɗe step, muka je muka buɗe duk lokacin. Daga baya kuma har dai I was so determined dai in samu aiki a maritime. Inda nake din ba shi ba ne na inda nake so. Har na Allah ya taimake ni, sai ga maritime din ta zo na samu. That was 1991 December. A gaban shekara 30 kenan. So alhamdulillah, I had made a very good successful career a industry din. Da muka haɗa kai ni da Umar Mutallab muka kawo wannan dry port din da ke nan, wannan tashar jiragen ruwa din, saboda wajenmu ne, kuma muna ganin cewa akwai opportunity na taimakon mutane. Yanzu yan kudu da yawa suka yi ta nema, suka yi ta nema lokacin Obasanjo. To muka da yake wajenmu ne, mun san sirrin abun, muka haɗa takardun na jawo Alhaji Umar Mutallab, muka haɗa kai, tunda shi mutumin shi ne aka zo aka ba mu. Yanzu shine muke ta ƙoƙari maganar dry port din. Mun buɗe wata container terminal a Lagos. Malam Abubakar zai tabbatar da haka. Ya ce yake aiki yanzu, yana aiki wurin mu ne yanzu a can. So ƙoƙari muke mu transforming nata mu kawo can. Yanzu haka zaka samu container ta 1000 a wurin. Muna fatana shi da wasu 'yan Chinese. So ƙoƙari muke yanzu duk wani riɗi da ake packaging daga Kano da abin nan, Malam Abubakar ka sani, can ake packaging nashi ana hidda shi. To ƙoƙari muke muna ma Chinese din dabara su zo su riƙa yi a nan, da citta da riɗi da su waken soya ɗin nan duk da ake packaging yanzu a terminal namu a Ijora ake yi. So in aka kawo nan, Allah kaɗai san mutanen da za su samu aiki. Kuma za mu yi ƙoƙari mu riƙa organizing sensitization yadda duk za mu sami irin ku duk a samu daga clearing agents da waɗanda za su yi agent duk mu riƙa training naku, inda mutum zai zo ya haɗa wani mai buhu 10, mai buhu 5, mai buhu 6, ya haɗa, a riƙa tarawa ana sa a cikin kwantena ana hiddawa waje. Tunda mu mun san sirrin abun. Yanzu mun bari Yarbawa da Inyamurai da Turawa da Indiya suke yi. To mu babban kishin mu shine, tunda lokacin mahaifanmu na da rai, mun ji labari duk lokacin nan a sanda railway ke aiki, duk su ne License buying agent suke hidda kaya daga nan. Daga nan ake sawa a jirgin ƙasa a kai waje. Duk su ne masu sai hidda kayayyaki da su auduga da sauransu. To shine muke so mu maido da abun baya. Dan shi Umar Mutallab yana ba mu labari, suna yara, suna samari a nan a Ingila akwai a stock exchange Ingila akwai Funtua chili, is one of the best grade a duniya. Barkonan Funtua a stock exchange in London ana quoting nata a can. Ya yana ba mu labari. To abinda muke so mu maido kenan, yan kasuwa ƙanana ƙanana, yan kasuwa su haɗa kai, mai organizing nasu, duk abin da aka noma, maimakon Yarbawa nan da Inyamurai da Chinese da India da ke abin nan, su riƙa haɗa container, ana packaging, ana zuwa ana packaging, ana sawa a container, ana hiddawa waje. So this is our ambition. Duk wanda ya samu lokaci ya zagaya wajen dry port ɗin nan. Lokacin Umar Musa ya taimaka ya bamu wannan manya-manyan store din. To yanzu muna dai ta ƙoƙari a samu a za mu kawo crane ɗin, za mu fara developing, mu san yawan da za su riƙa kawowa suna packaging haka. So kun ga tahiya ta a inda nake so ya yi mu amfani. I have succeeded. So abin da nake son nuna muku shine duk abin da mutum yake so a rayuwar nan, ya tsaya kan shi. Ka tsaya kai tunani me kake so ka zama ne. Ku matasa ne yanzu, kan mutum ya zama jack of all trade. Mutum ya zaɓi abin da yake so. In noma yake so, wani noma zai yi ne? Ya je course din ma biyu, ya ga cewa wani irin iri zai riƙa amfani da shi. Akwai sana'a iri-iri daban-daban. So shi yasa kaga mu focus din mu kenan. Alhamdulillah, you should build a career. Career ita ce rayuwa. Vision, mutum yana da vision, yana da mission da abin da yake so ya achieving, sai kai achieving. Ka riƙa saving kuma, mutum ya riƙa saving duk abin da ya tara, duk sati ya riƙa saving wani abu. When you save, you invest. In ba saving, you cannot invest, because a business is a multiplier effect. The more money you have, the more saving you have. Ga Jaiz Bank nan. Jaiz Bank is Islamic banking, ba riba a ciki. Kuna iya zauna ku samu manaja din, kuna saving, suna da facility da za su ba ku bashi ba ruwa. So saboda in ba saving ba kuɗi, sai za ga arewa ake wahala. Sai ga 'yan kuɗin nan sun yi mu, saboda su suna da ƙoƙarin saving. So da yawanci za ga suke zuwa su kwashe kayan gonan namu su je su packaging, tunda mun san yadda suke yi. So that is my own abin nan. Ina godiya kuma ƙoƙarin da kuka yi, wannan yarinya ta farko da za ta yi aure, kuka halarci wannan abin nan. Kuma ina godiya da Malam Suleiman, tunda amini na ne, kuma yayyan shi duk mutanenmu ne, muna tare da su tun muna yara, tare muka taso. So na san akwai yan uwan shi Hajiya wadda ke Katsina, suna da hidima yau, na ya dama na sani. Kuma da ya maido abin nan, mun gode muku, kuma Allah saka muku, Allah saka muku da alheri. Kuma malam, mun gode ƙwarai. Malam da ya zo daga nesa, mun gode. Allah saka ma malam, Allah sa alheri, mun gode.
Tun da muka zo tun 1997 Fara.
Mun gode. Malam, kuma yanzu muka na fara ganin ka, dan malam mahaifinka muna mutunci da shi sosai. Eh, mun gode. Allah shi gafarta mashi, Allah ya gafarta mai. Mun gode ƙwarai, mun gode. Malam, ko ga Malam Khalil.
Da za mu rubuta su da tsari mu aji, ba mu yi asara ba, ko kuma ku amfana ba. Allah ya saka da alkhairi. Kun san dama babban matsalar mu yanzu, kowa ya aiki ƙoƙarin shi ya je ya zama bawa. Ya ko ba haka ba ne? Ka je ka zama bawa, sai an riƙa san maka in wata yayi albashi, kai ta fama da abun nan. Amma shi kun ga harkar kamfani yadda take, inda ana nan ana makale jikin banki kamar yadda ya ce ana ta abin nan, da ana nan dai ana ta, Allah da ya samu dace. Wannan yana da kyau ƙwarai. A lokacin da yake magana, babba abin da nake tunawa hadisai guda biyu. Hadisi na farko, inna Allah yuhibbul abdal muttaqina amalu. Manzo Allah ya ce Allah yana son bawa mai inganta aikinsa, ya tsaya in ya tinkari aiki, ya tsaya ya kyautata, ya inganta. Hadisi na biyu, qimatul mar'i ma yuhsinu. Darajar mutum da martabarsa shine a gane ina ya kware. Amma mu da yawa muna ta wasa, ba kai kankan aka ce mai kafa kwarewa baka sani ba, sai ka tsaya kai ta to kaza, to kaza ma dai ina tabawa, kuma ma ina kaza, kuma ma kaza ma dai ina yi. Can in ya gama duka sai ka ce mai wato sana'a goma maganin mai gasa, ko ya ce yi da aka faɗo. Ka tsaya ka kware a guri ɗaya.
Kuma irin wannan salon da ya ɗauko, irin salo ne na auratayya irin na Larabawa. Larabawa suna wani abu kuma manzo Allah bai hana ba, har sahabbai sun yi da yawa. Idan hidima ta zo ana yi, akwai faɗin kai waye, da uban ya da ya a faɗi ita wace ce, kai ma a faɗi kai waye, meye gidanku. Har wani abu ake yi na barazana da kaza, in aka gama koɗa a ce ga abin da ta yi, ga abin da muka koya mata, ga inda ta kai, babanta kuma ga inda ya kai, ga abin da ya ga achievement ɗin da ya samu, ga kaza. Sai a ce ba dan ya mace ba ta iya zama sai ƙarƙashin wani ba, ai da tafi ƙarfin ta zauna ƙarƙashin wani, balle kuma shi ma in ya zo aka koɗa shi, aka koɗa, aka koɗa, shi ma ƙarshe zai zo ya ce wato ba dan a taimaka maku ba, da shi gaba ɗaya ma a nan garin bai da gidan da zai je nemi aure, balle kuma a yi raha a yi abin nan dai a tashi. To wannan yana daga cikin abin nan, a ji ina aka taho, me aka taho da sauran abubuwa. Daga nan ne wani zai ji kai wannan ni ma in akwai sauran iri, wannan bawan Allah sai na haɗa zuri'a da shi, ni bayanan shi sun na ji kaza da kaza da kaza. Ana haka ko ba yi? Yawwa. To Allah ya sa mu dace, Allah ya mana albarka, Allah ya mana gamdakatar gaba ɗaya. Malam Sheikh Aminu Umda, kun san dai Umda, kun san me Umda ko? Umda wai ina jin ba ku san alarama ba san Umda ba ko? Da jin Umda kai ka san babu wasa. Shekaru da dama da suka gabata ya ɗan tsokano maku wani lokaci da muka zauna lokacin aiki, kuma banda wannan mun zauna kuma kafin nan, kafin ma in tafi digiri, kun san na zauna a Kaduna shekara kusan 20 da ta wuce. To duk alhamdulillah lokaci ana ta gwagwarmaya, kuma shi kuma Alkur'ani da sauransu, kuma Alkur'anin ma umda ne. Yadda kuka ji shi umda a wa'azi, a bayanan da ya muku, a Alkur'ani ma umda ne. Shi kanshi in aka rikide nan zai zama shi ne wannan kujerar ya riƙa jawo ana fasara, duk za a iya haka. Sannan kuma banda abin da yake na umda, kuma shi ma dan umda ne. Mahaifin shi a Kaduna umda ne a cikin malamai ƙwarai da gaske. Mun san shi bawan Allah tsayayye wanda ake koyan ba ilimi kaɗai ba, hada tarbiyya a wajensa. Malami ne wanda ka koyi ilimi, ka koyi tarbiyya a wajensa. Mun sa akwai malamai rabbaniyun. To wannan hadha shibl min zalika al-asad insha Allah. Muna fatan Allah ya ƙara albarka ga rayuwa, Allah ya ƙara taimaka mana. Yan uwa, abinda kaɗai na so in ce tun ɗazu, kun ga irin wannan walimar idan Allah ya ba da ni'ima ta aure, kun ga irin wannan faɗakarwan, wallahi na cikin albarkar da Allah ya hore mana ƙasa Hausa, mu daina wasa da ita. Wallahi mu daina wasa da ita. Aururruka da dama da suka samu albarka sakamakon irin wannan haɗuwar, a yi nasiha, a yi addu'a. Kwanaki da muke magana da wasu mutane, mun haɗu da su manya-manyan mutane haka, ka ji ana maganar wani ne ya fara tsokanowa, ya kawo walima aurensa da Malam Yakubu Musa ya yi shekara kusan 30 da ta wuce. Sai wani shi ma ya kawo tashi da malam wane ya yi, wani ya kawo ka, dukkan su in ka duba sai kaga albarka ce a cikin auren. Ba wanda aka rabu a auren, ba wanda aka samu matsala, ana zaune lafiya salin alin, ana rufa wa juna asiri, saboda an sha addu'o'i da aka sha wa'azi. Amma malam a zo ya aure ba abinda za a sha sai bid'a da kiɗa, ya za a yi albarka ta faru? Ba a daɗewa da tashi auren in aka yi wasa kawai sai ka ji amaryan ana mu wallahi lafiya lau muka gidan nan har ta zauna ta gama lafiya lau, ko faɗuwa bata taɓa yi ba. Yanzu ko gashi ta fara fita waje ba hijabi da gudu, wai aljanu sun fidda ita. To ai tun ranar auren ta aka haɗa ta da su, ba a taɓa rawa da bidiri a gidan ba sai ranar aurenta. Misali aka zo aka yi wannan, aka haɗa ta da su, ya zama ba abin da take kallo sai wannan kaɗe-kaɗen da aka yi da kiɗe-kiɗen da aka yi, shi take sawa tana kallo a TV. Sai ta kunna waƙar da aka zo aka yi a kiɗan ta kiɗe-kiɗen da aka yi. Tun daga nan sai ta ƙara samun miji na biyu. Sai wani aljani ya zo ya saƙalo, sai aka shafa su fatiha suka shafa ko menene suka shafa wata tsiyarsu can, aka ƙara wani auren, ku ba ku sani ba.
Kun kulla auren masallaci, an kulla wani aure da shaidani. Kuma ba kowa ne yake daurewa yana wannan ba. Irin wannan manyan da kuka gani, waɗanda ba a magarinsu Allah ya sa rayuwarsu ta kasance ba, suka je suka yi rayuwa a wurin da idan ma kana sallah ma abin kai ma musulmi gori ne. Wasu wuraren fa irin can in ka je, wani ba aka zo abin nan aka yi wani tija tija ya ce, "Haba malam, kuma gode Allah ina sallah fa." Kuma Allah da gaske ne, dan sallah ma in ya bari ba mai kwatsa mai. To irin su kuma kuka suka dawo suna da hidima gidansu, amma suka da su da matan nasu da 'ya'yan nasu suka daure suka zo suka nemo malamai, ku zo ku gaya mana abin da ya dace, ku gaya mana yadda Allah yake so a tafiyar da rayuwar nan da muka samu canji cikinta, ku zo ku gaya mana yadda ake yi a samu succeeding a musulunce a rayuwa. Wallahi abin a jinjina musu ne. Wani wallahi bai iyawa. Duk irin yadda ya kalli Sunna TV, ya kalli Manara, ya ga malam wane, ya ga kaza, yana so ya jawo. Wallahi yana zuwa ya tado magana, yayi kaza, mu wallahi baba, mu wallahi mu a bari mu lokaci ne, mu wallahi mu a bari mu shanta ke mu wallahi baba lokacin auren ku kuma wa ya sa abin da aka yi. Sai ka ga ai shiru can, sai uwar ta zo, a ya kike kuka kaza? Ba baba ne ya ce ba za a yi kiɗa ba, wa'azi za a yi. Kawai ta zo, haba haba da halin haba kai ya zaka takura ma yara, rana ɗaya, rana ɗaya ce kawai. Ka gani wani ma in aka abin nan har a ce sati ɗaya ne kawai za a ɗan yi ƙauyawa dai da arab dai da waye dai da waye. Ya ba da Allah mai gida kaza ka yi tutu shikenan, ni dai tafiya ta ma zan yin ƙyale. Shikenan zai iya ƙoƙarin da zai iya ba gidan. Kaga kenan wanda har ya iya ƙoƙarin irin haka alkhairi ne. Shi yasa ni kun san wani lokaci ni wasu abubuwan ina hangen su da irin ban sani ba ma ni da wani tunani irin nawa. Akwai wani bawan Allah cikin manyan malamai da a ƙasar nan da aka je ana nema a cicciɓo shi kan wata walima, sai ya ce buɗan bakinsa, sai ya ce wai ina abin nan Nasiru Abdurrahman ba yana nan a garinku ba abin? To suka ce eh yana nan amma bai cika zama ba. Sai ya ƙara jajibo musu. Wani ya ce ina wani, ina wani? Ce mu dai muna so ne malam a taimaka a je. Ce duk abin da za mu faɗi za su faɗi, su irin ku ne masu sun yawo fiye da mu, sun kaza kaza kaza. Suka matsa ƙarshe da ya ce kai ni ba ban zuwa, gaskiya ba zan zo ba. To ni sai na yi malam magana, sai na ce malam ni abin da nake gani ni suna da gaskiya, tunda ɗabi'a ta mutane haka Allah ta'ala ya yi mutane kuma haka ne kuma da gaske ne. Annabawa da yawa ma ba su samu da'awarsu ta tumbatsa ba sai da suka bar garinsu. Malamai ma haka ba ta tumbatsa ba sai da suka bar garinsu. Wani sai ya shekara ma dudu a can ana neman shi, ana harguwan nema, ana kaza ana kaza, sannan zai ce ashe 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 wannan fa ashe ashe namu ya iya. To kuma ni ban ganin matsalar mutane a haka tunda ba kansu farawa. Ce malam a taimaka a zo masu irin wannan, balle babban mutum yana buƙatar a zo a yada alkhairi ai kaza, a zo a yi wannan abun sauke nauyi ne, yada alkhairi ne. Kuma duk masu niyya su ci gaba, Allah ya taimake su akan niyyarsu. Ai ta kawo mana alkhairai a garin nan. Yanzu malam alkhairan da ya yada a yau Allah kaɗai san iyakarsu. Mata ma sun samu furi huɗu ba masu sammakon zuwa masallacin juma'a, su ma an kaga abin da suka ɗiba Allah kaɗai ya sashi. Yanzu gashi nan bayan azahar ɗin nan har zuwa gashi nan abin da ake ta yi kenan bayan la'asar kai. Amma da muka zo nan nima na tadda wani malami ya hangin arawun can, nima na ƙoƙarin in jajjawo shi na sa kugiya, tunda nima an jawo ni inda an ganka can waje ba a barin ka, amma na yi ƙoƙarin bari mutum ya makara. Ka san baka makara ba aka zo yanzu malam kila da kafin ya cinye lokacin shi zai ce dan san mun, kuma ba haka ba ne. Ni na daɗe ina taɓa batu a garin, gara shi yanzu ya faɗi abubuwan da saƙonnin da ya zo da su da sauransu a zuba mana, Allah ta'ala ya sa albarka. Shi yasa bayan magariban nan ma in bai gaji ba can masjidus sunna karatunmu na majalisin da muke gabatarwa na ran juma'a bayan magariba, in bai gaji ba kuma na san dama ba gajiya zai ba don ya a to shi kenan, to ya ce a bashi ya huta. To Allah ya sa mu dace, Allah ya mana albarka gaba ɗaya, Allah ta'ala ya ba waɗanda ba samu ba, Auren kenan nake nufi. Wayin da kuma suka samu, Allah ya ba su abin nan dama ta ƙarawa. Amma shi wannan shi tunda amarya na ji, banda shi, kada ya ƙara a yanzu, ba da shi nike ba. Saura dai waɗanda dai irin an daɗe ɗin nan irin kamar ni yanzu amarya ta shekara ta 10, kaga ya kamata in yi gaba. Amaryar shekara ta 10 ya kamata in yi gaba. To kaga amma dai su waɗannan yanzu ba da su nike ba, kada a ce abin nan an gona nan ya ce bai ji ba da na ce a ƙara, bai ji ba, ba da shi nike ba. Ba da shi nike ba insha Allah. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Allah ta'ala ya mana gamdakatar. Ina ga watakila tunda magariba ta abin nan, ko da ba ku tsaye da ni ba ya kamata in tsaya. Malam Khalil, kai ka miƙo min waɗannan na'urorin, ga abinka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu
alaikum. To a lokacin da malam zai shigo, ya shigo da wani malami, Malam Muftar, shi ma babban malami ne. Muna fata ya zo rihe mana wannan guri da addu'a. Allah ya saka da karbu kallah. Bismillah. A gashe malami.
Kuma kun san Malam Muhtar din shi ma faɗan Kaduna ne ko?
Malam Ibrahim Misri yana da
To Malam Ibrahim, to bismillah, akramaka Allah.
Akramaka Allah.
Bismillah, Allah shiga ta. Malam.
العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب، سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب، سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وآل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت هادي الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ya Allah, albarkacin wannan rana ta Juma'a da dukkanin addu'o'i da bayinka suka yi, ya Allah, muna tawassali da shi. Ya Allah, wannan aure da aka yi, Ubangiji Allah ka sanya mashi albarka. Ya Allah, dukkanin wasu auratayya da aka yi a wannan shekara, Ubangiji Allah ka sanya musu albarka, ka sa a zanna lafiya, ka ba da lafiya da zama lafiya. Matsalolin da muke ciki, ya Allah, da na ƙasa ga baki ɗaya da na jama'a ɗaiɗaiku, Ubangiji Allah kai ne masani. Ubangiji Allah ka yayi mana. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ba mu arziki. Allah ka raba mu da talauci na duniya da lahira. Allah ka gafarta ma iyayenmu da malumanmu. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، ونعوذ بك من شره وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ بك من شر الأشرار وشر الأخطار وشر الأمراض وشر الحساد ومن شر كل ذي روح لا نذيق شره، ومن شر إبليس وجنوده، ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. Ya Allah, masu neman sana'a, Ubangiji Allah ka ba su. Waɗanda suke da abin yi ko ya yake, Ubangiji Allah ka sanya mashi albarka, Allah ka wadata su da shi. Sai kuma na manta malam, shi kuma da ya zo ya ansa wannan gayyata da aka yi mishi, Ubangiji Allah ya masa da alkhairi, kuma Allah ya mai da shi gida lahiya. اللهم إن خير هذا اليوم. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد وقرة عين لا تنقطع. اللهم إنا نسألك فتحا قريبا وصبرا جميلا ورزقا واسعا والعافية من البلايا وشكرا على العافية، ونسألك تمام العافية ودوام العافية، ونسألك غنى عن الناس. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم.